Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
A dalilin soyayyar ki na zama babban tauraro, mata kin kere su aji, ke ce mai kyau da kurjini.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Jizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda Dadi Muktar ya je ga Baba Ismail yana bashi haƙurin rashin mutuncin da ya yi masa a baya. Nan dai suka sasanta kansu cike da murna da farin ciki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗunguma zuwa asibiti domin duba Hajiya Firdausi. Bayan sun je asibitin ne aka sallame ta, nan ma suka ƙara rankayowa suka dawo gida. Bayan Khalifa da Hindu sun zo gida, sai da suka zauna suka ɗan taɓa soyayyarsu. Sannan suka rabu ba tare da sun so hakan ba. Domin kuwa Mama Zainab ce ta katse musu jin daɗin nasu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ɓangaren su Hajiya Firdausu kuwa sun shige can cikin ɗakin ita da Zara da kuma Hajiya Hadiza suna tattauna batun Hindu. Hajiya Hadiza ta ja numfashi sannan ta ce, "Kin ga tun ran nan na ce miki ki zo mu je gidan malamin nan nawa, kika ce a bari Alhaji ya dawo. To gashi ya dawo. Shi kuma malam wallahi yau kwanansa 2 baya nan, ya je Lokoja." Dafe ƙirji Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "Ki bari dan girman Allah, kina nufin kenan haka za mu bar waɗannan tsinannun mutanen? Mu yi ta jira har sai malam ya dawo? Yadda fa na lura hankalin Alhaji ya koma gare sa muraran. Kai ina, wallahi ba za ta saɓu ba." Carab Zara ta ce, "Wallahi gaske ki momi, ki ɗau mataki a kansu. Ballantana ma tsinanniyar yarinyar nan Hindu da ta ɗauki cikin ɗanki." Rantsa idanuwa Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "Daina tuna min haka Zara, don zuciyata kamar ta bindiga wallahi haka nake jinta." Hajiya Hadiza ta ce, "Haba, kwantar da hankalinki, ina da malamai kala-kala, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je. Ai muke da garin, mun san ko ina, gidan malam da gidan boka." Dariya suka yi ta mugunta, haka suka wuni suna saƙa mugun nufinsu ga Hindu da iyayen nata. Washe gari kuwa suka yi wa gidan wani ɗan tsubbu tsinke suka kai masa kokensu. Nan take ya shafa ƙasa ya share, ya yi wasu surutansa. Zuwa can ya ɗago ya dube su ya ce, "Hajiya, sai dai fa ku yi haƙuri. Domin yarinyar nan da iyayenta sun ci kuma sun sha maganin tsari a jikinsu daga dukkan mugun abin da za a yi musu. Don haka ina ba ku shawarar ku haƙura, don ko'ina za ku je haka za a ce muku, sai dai a ƙi faɗa muku gaskiya." Haka suka baro wajen ɗan tsibbin jiki a sanyaye, ba su daddara ba suka sake zuwa wajen wani. Shi ma haka ya faɗa musu kamar yadda na farko ya ce musu. Ba su ƙara daddara ba sai da suka je wajen bokaye da malamai sama da a ƙirga a ranar, amma duk babu sa'a. Haka suka dawo gida suka baje a falo cikin takaici matuƙa. Dafe kai Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "Dama na sani tunda maraƙusa na ya mutu ba zan sake samun hatsabibi kamar sa ba. Gaskiya na yi mummunan rashi." Ta yi maganar tana matse ƙwalla tare da fyace majina da haɓar zaninta. Dafa ta Hajiya Hadiza ta yi ta ce, "In hagu ta ƙi sai mu koma dama, ma'ana mu bar komai har sakakuwar malamin nan nawa ya dawo a yi ta ta ƙare, don wallahi ya san makamin mutum ko ta ina. Amma kafin nan za mu canja taku, wato ina nufin mu koma kissa tamu ta mata, wato cikin lablab da ladabi da biyayya za ki shawo mana kan alhajinki ta hanyar nuna masa san da Zara ke wa Khalifa wanda ya sa ta kwanciya a asibiti. To kin san Muktar da tausayi, na san zai amince." Tafawa suka yi, Hajiya Firdausi cikin katuwar dariya ta ce, "Kin kawo shawara ƙawata, mu fara da itan to kafin malamin naki ya dawo a yi mai gaba ɗaya." Hakan ko aka yi. Da daddare Hajiya Firdausi ta ciyo kwalliya ta nufo ɗakin Dadi Muktar tana wani rangwaɗa ko tsari babu, har inda yake kwance ta zauna. Kankace me sai ta fashe da kukan kissa. Da sauri ya tashi zaune yana faɗin, "Subhanallah, Firdausi lafiyarki kuwa? Menene ya faru?" Cikin kukan munafunci ta ci gaba da cewa, "Ka taimaka min yallaɓai na, ka fidda ni kunyar ƙawata Hajiya Hadiza. Wallahi al'azim yallaɓai na, kar ka so ka ga yadda Zara ke matuƙar son Khalifa. Har a sanadiyar son sa ne fa ta kamu da ciwon zuciya. Don sai ma a jiya aka sallamo ta daga asibiti." Da sauri Dadi Muktar ya ƙara gyara zamansa ya ce, "Inna lillahi, yanzu abin har ya kai haka?" Sai da ta fyace majina da hankacif sannan ta faki idonsa ta yi masa gwalo ta ce, "Wallahi kuwa yallaɓai, ya ma fi haka in dai akan san da Zara kewa mai tsada ne. Shi ya sa na tausaya mata, don so masifa ne, zai iya kai mutum har lahira. Ka taimaka don Allah a yi auren nan." Shiru Dadi Muktar ya yi don sosai ya ji tausayin halin da aka ce Zaran take ciki.
Kuma a ganinsa idan Khalifa ya auri Zara an ƙara haɗa danƙon zumunci, tunda mamanta Aminiya ce ga hajiyar tasa, ba su da wata matsala. Ɗagowa yayi ya dube ta cikin tausayawa matuƙa ya ce, "Shikenan, daina kuka, za a yi auren insha Allah. Kuma ki faɗa wa Zaran ta daina damuwa, ta kwantar da hankalinta. Gobe idan Allah ya kai mu zan je na shaida wa ƙanina, sai mu je neman auren nata har da Salis. Kin ga sai a kai su gidan nasa rana ɗaya. Ita Hindu ta kasance uwar gida, ita kuma Zara a matsayin amarya. Shikenan ai zance ya ƙare ko?" Sosai ta ji wani ƙululun baƙin ciki a ranta na ambato Ismail da Hindu da yayi. Amma ya ta iya, dole ta bi komai a sannu kamar yadda suka tsara. Don haka a fili ta ƙaƙaro murmushin dole ta ce, "Eh, shikenan yallaɓai, na gode." Daga haka suka kwanta bacci don dama dare ya fara yi. Kamar yadda ya farta kuwa, washe gari ya je ga Salis. Suka je gidan Ismail, Mama Zainab ta yi musu shimfiɗa ta ba su waje. A nan suka zauna, Dadi Muktar ya faɗa musu buƙatar ta zuwa neman auren Zara. Bayan ya shaida musu ciwon nata. San Baba Ismail bai ji haushin hakan ba, sai ma tausaya wa Zaran da ya yi. Saɓanin Ismail da ya ji wa Hindu kishin za a yi mata kishiya tun kafin ta tare. Wato kenan ranar da za ta tare a gidan mijinta shine ranar da za a yi mata kishiya? Bai taɓa jin hakan ba shi kam. Ƙara duban Baba Ismail ya yi, ya ga ransa fes babu damuwa, sai ma murmushi da yake yi yana cewa, "Allah ya kai mu goben sai mu je gidan su Zaran don a sa lokacin ɗaurin auren. Tunda ka ce babu wani ɓata lokaci da za a yi, da an yi biki tarewa kawai za a yi. Allah ya sa alkhairi ya kuma ba shi ikon riƙe su dukkaninsu." Sosai Dadi Muktar ya ji farin cikin goyon bayan da ɗan uwan nasa ya yi masa ba tare da damuwa ba da hukuncin nasa. Don haka ya ce, "Amin ƙanina, na gode da kyakkyawan fahimtar da kai min." Daga nan suka fita daga gidan dukkaninsu zuwa gidan Baba Yawale domin su shaida masa a matsayinsa na uba a gare su. Hindu da ke cikin ɗakinta tana jin dukkan abin da suke tattaunawa. Don tuni fuskarta ta yi kace-kace da hawaye. Da gudu ta faɗa ganinta tana kuka wiwi. Banda raɗaɗin zafin abin babu abin da zuciyarta ke mata. Cikin muryar kuka ta tashi zaune a fili ta ce, "Wallahi na rantse da Allah ba zan taɓa zama a cuce ni ba. Tafiya ta zan yi, sai a bashi itan da hujja." Da sauri ta miƙe ta saka hijab ɗinta da takalmanta. Za ta fice daga ɗakin kenan ta ji cikinta ya yi mata wani mugun juyawa. Babu shiri ta dafe cikin tare da durƙusawa ƙasa tana cije leɓe tare da faman sakin nishi akan murɗawar da cikin nata ke mata. Runtse idanunta ta yi ta mau, hannunta dafe da cikinta ta hau cije baki wanda har lokacin cikin bai lafa ba. Babu shiri ta fara kamo sunayen Allah kala-kala daban-daban don neman rangwame. Ta ɗauki kusan minti 15 a hakan tana haɗawa da addu'o'i, sannan ta ji kamar ɗaukewar ruwan sama ciwon ya tafi lokaci ɗaya, kamar ba ita bace take murƙususu. Wani sanyayyen numfashi ta saki bayan ta yi wani tunani, sai kawai ma ta yadda hijab ɗin nata ta cire takalman. Ta koma bakin gado ta zuba tagumi. Duk da hawayen zafin kishi ba su daina tsatsafowa daga idanun nata ba, tare da raɗaɗin zafin da zuciyarta ke mata. Muryar Mama Zainab ta ji a bakin ƙofar. Kamun ta ida shigowa ɗakin ta zauna tana kallon fuskar Hindu da har lokacin ta gagara share hawayen nata. Har haram Mama Zainab ta ji tausayin ‘yar tata wadda ta san dole kowace mace aka yi wa hakan ta damu, amma duniyar dole sai an rintse mata idanu ko da ba ka son abun kuwa. To a girman mutumin da matsayinsa gare ka da ya nemi afuwar hakan daga gare ku, dole ka saduda ka yi mubaya'a. Ballantana wannan raya sunna ne ba wani aibu ba. Barashe Muktar ɗin da ke da babban matsayi a gare su, ai ya fi gaban ya nemi alfarma a gare su su gagara yi masa. Dafe Hindun ta yi bayan ta goge mata hawayen fuskar tata cikin dauriya ta ce, "Ki yi haƙuri Hindu, na san kishi akwai ciwo, to amma haƙuri za ki yi. Idan ma kin yi tunani, ai abokiyar zama na da daɗi ta fannoni da dama, idan Allah ya sa kika yi dace da ta gari. Mutane ba sa ganewa ne. Kin ga misali, ko da ba ki da lafiya, miji baya nan za ta iya taimaka miki har da ɗawainiyar yaranku da kuma sauran hidimar gida. Don haka ki yi haƙuri, tunda ba wai a kanki za ta zauna ba, kuma ba a kanki aka fara wa mace ƙarin abokiyar zama ba, ballantana ki damu kanki. Don Allah ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, don kishiya 'yar uwa ce. Za ki ga idan kuka haɗa kanku mijinku shi ma ba ƙaramin jin daɗi da alfaharin hakan zai yi ba." Shiru Hindu ta yi tana sauraron maman nata, a ranta take cewa, "Kai ya dai mama, duk abubuwan nan da kika lissafo na tabbata Zara ko ɗaya ba za ta iya ba, ballantana a ji daɗin zama da ita." Amma da yake ba ta son musawa maman nata ya sa ta cewa cikin muryar kuka, "To mama, ba komai." Murmushi Mama Zainab ta yi tana shafa kan Hindun ta ce, "Yauwa ‘yata ‘yar albarka, Na ji daɗin yadda kike min biyayya akan dukkan abin da na faɗa miki. Da a ce haka 'ya'yan zamanin nan ke wa iyayensu, da ba haka ba, da duniya ta zauna lafiya. Amma yanzu lokaci ya zo da iyaye za su yi umarni ga ɗa da abin da suke ganin sun fi ƙarfin samunsa a gare shi, amma kai tsaye zai nuna ba zai iya ba. Amma Allah ya kyauta dai ya kuma shirya mana zuri'a. Amin mama. Hindu, ke ma Allah ya baki masu yi miki biyayya sau da ƙafa kamar yadda kike mana a rayuwa. Cewar Baba Ismail da ya shigo ɗakin ya zauna shi ma. Mama Zainab ta amsa da amin baban Hindu. Allah kuma ya sauke ta lafiya. Amin, in ji baban nata. Hararen Hindu ta ji daɗin addu'ar iyayen nata. Amma yadda zuciyarta ke mata ƙuna akan duk wai matan kirki da ke garin nan a rasa wacce za a haɗa ta a matsayin kishiya sai wannan muguwar ballagazar. Sosai ta ƙudurta a ranta cewar duk ranar da Khalifa ya yarda ya riƙe igiyoyin auren Zara a hannunsa, to wallahi sai ya gane wacece Hindu a ranar, tunda shi da bakinsa ya furta mata baya son Zara. To don me kuma za ta ji labarin aurensu daga sama? To kenan ma da saninsa da amincewarsa hakan zai faru, ita ce zai mayar shashasha kawai? Wani mugun haushinsa da ƙin son ganin fuskarsa ne suka taso mata. Daurewa kawai ta yi ta ci gaba da sauraron nasihohin da iyayen nata ke ƙara mata, wanda gaba ɗaya ba ma cikin nutsuwarta take ba lokacin, dan tunaninta ya yi nisa na ƙudurin da ke ranta. Bayan fitar Baba Ismail da bata ma san ya fita ba, sai ta ji Mama Zainab ta ce, "Wai ni kam Hindu, wanne kaya ne can kike ta faman rufewa da bargo? Tun lokacin da na dawo daga Zaria na lura da su a ɗakin nan fa." Da sauri Hindu ta kai dubanta ga manyan jakunkunan nan da suka amso kayan ɗinkin da Khalifa na kayan da ya siya mata, wanda har yanzu ko ɗaya ta gaza fito da shi saboda gudun tambayar mama. Shi yasa take ta faman ɓoye su. Amma yanzu da ta san cewa maman ta san da maganarsu ta aurensu da Khalifa, yasa ta sauke ajiyar zuciya tare da miƙewa tsaye, bata ce komai ba. Ta kamo hannun mama suka isa wurin jakar, ta yaye bargon, sai ga manya-manyan jakunkuna cike da kaya. Da ƙyar ta sake duban Mama Zainab ta ce, "Dokto ne ya kawo su lokacin da kina Zaria. Ni ko ɗaya ban ma gwada sawa a jikina ba." Ta yi maganar tana hararen jakunkunar kamar Khalifa ne a wajen. Cikin faɗaɗa murmushi Mama Zainab ta ce, "Ina ruwan Khalifa, baya gajiya ai." Tana maganar ne tana duba kayan bayan zuge zip ɗin jakar da ta yi. Sosai Mama Zainab ta yi mamakin ɗimbin kayan nan da Khalifa ya kashe kuɗi haka a kansu. Duban Hindu ta yi ta ce, "Kuma Hindu, baki ce ya rage siyan kayan ba? Sai nake ga kamar an yi ɓarnar kuɗi da yawa. Wannan kaya haka sai ka ce lefen mace 10 ko kuma in ce 'yar shugaban ƙasa?" Cikin duban Mama Hindu ta ce, "Na ce masa ya rage kayan, amma sai ya nuna a'a." Shiru Mama Zainab ta yi ta ce, "Duk da yake ke matarsa ce kuma dukkan abin da Allah ya bashi iko zai iya yi miki, amma kayan nan da yawa fa Hindu. Wallahi abin ya bani tsoro, ga tsadar gaske kuma, dan kina kallon kayan nan ba ƙananan kaya ba ne. Gaskiya kam gara da baki fara saka kayan nan ba, zai fi kyau idan kika tare a gidansa kamar yadda aka tsara, nan da sati 2 kya saka a can. Kar ki jawo mana magana, a ga kina saka waɗannan manyan kayan. Kin san mutane da zargi, za su yi zaton babanki na kwasar kuɗi ne yana kashe mana tunda an ga yanzu ya samu aiki. Don haka bari ma ki gani, kama min jakunkunan nan mu kai ɗakunan can ƙarƙashin gado na ajiye su." Dole kuwa ta kama maman nata suka kai kayan can. Bayan ta dawo ɗakinta ne ta ga kiran Khalifa, amma maimakon ta ɗauka sai ta ja tsaki kawai ta kashe kiran. Da ta ga bai daina kiranta ba sai ta kashe wayar gaba ɗaya, ta yi kwanciyarta tana tunanin abubuwan takaici, har daga ƙarshe ta samu barci ya ɗauke ta. A maraicen ranar ne Dadi Muktar suka yi magana da baban Zara akan maganar zuwa neman auren Zara wa yaronsa Khalifa. Sai gashi nan da nan baban ya amince, don hararen baban Zara ya yi matuƙar farin ciki da hakan, kamar ya zuba ruwa a ƙasa yake ji. Don ko babu komai rufin asirinsa ne idan Zara ta yi aure, ko ya samu ta daina ja masa magana da zanɗan da mutane suke yi masa idan ya fita. Wanda da haka ne suka rabu da Dadi Muktar bayan sun yi musabaha, kowa ya wuce gidansa. Washe gari ko kamar yadda aka zanta da Baba Ismail da Dadi Salis da kuma Dadi Muktar ɗin, haka suka shirya suka je gidan su Zara. A nan babban falon gidan baban Zara da 'ya'yansa suka karɓe su da karamci bayan an yi abin da ya dace. Aka tsaida ranar ɗaurin aure nan da sati 2 masu zuwa. Da za su tafi kuwa har waje baban Zara ya biyo su yana faɗin, ya fa gode, ya gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Sosai a zukatan su Dadi Muktar suka rasa godiyar mai baban Zara yake yi musu haka, tunda sun san in dai dan arziki ne shi ma yana da nasa aljihu, kuma su suka je nema aka ba su. Dole dai suka fitar da zaton komai a ransu suka tafi. Misalin ƙarfe 4 na yammaci Zara da mamanta Hajiya Hadiza suka faɗo falon gidan.
Kamar an jefo su. Don sallama ma kam a janye batunta a gefe guda don bata cikin tsarinsu na rayuwa. A nan falo suka samu Hajiya Firdausi ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon TV. Ai da sauri babu ko kunya Zara ta faɗa jikin Hajiya Firdausi tana tsallen murna take cewa, "Wayyo daɗi ni Zara. Nan da sati 2 zan zamo mata a gidan yaya Khalifa na kyakkyawa na. Ai dole ne ma na ware kuɗaɗen gyaran jiki da na kayan mata don ya ji ni zamzam ko ta ina. Wallahi Hajiya, ina tabbatar miki idan har abin nan ya kasance za ki ga yadda zan dinga tattalin ɗanki." Murmushi Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "Allah sarki Zara na, to babu damuwa. Ni fa wallahi yanzu damuwa ta ita ce malam ya dawo ko na samu na raba mai tsada na da auren wannan mayyar yarinyar. Ko kya ji daɗin shaƙatawa a gidan nasa." Fashewa da dariya Zara ta yi ta ce, "Wallahi kuwa da kin kyauta." Hajiya Hadiza ta ce, "Ai da yake ma mun yi waya da shi ɗazu, ya ce saura kaɗan ya gama aikin nasa na can ya dawo nan ɗin." Hajiya Firdausi na shirin magana sai ga Dadi Muktar ya shigo cikin falon da sallama, ga alama dawowarsa kenan daga waje. Da sauri Zara da Hajiya Hadiza suka gaishe shi cikin girmamawar ƙarya. Shi ko ya amsa cikin fara'a sannan ya wuce samansa. Na Hajiya Hadiza ta yi wa Hajiya Firdausi raɗa da cewa sun wuce za su dawo anjima. Sannan suka fita, ita kuma ta koma ta zauna tana ci gaba da kallon TV don ta san wanka Alhaji Muktar ɗin zai yi, shi yasa bata bi shi ba. Ta tsaya zaman jiransa kawai har ya sako. A zahiri TV take kallo, amma a ranta wasafawa take yi na kalar mummunan ta'adin da za ta sa malam ya yi wa Hindu muddin ya dawo kuwa. Wani murmushin mugunta ta saki tare da girgiza ƙafa a fili ta ce, "Da ni kuke zancen, matsiyatan banza matsiyatan hofi. Wato ma har kun mance wace ce Hajiya Firdausi, ya ga mai rantsin ko? Wacce ba ta mantuwa da yafiya ballantana kuma ɗaukan fansa? Mu je zuwa, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ai yayin da yaro bai san wuta ba, tunda ba taka ta yi ba ya ji ta a jikinsa." Wata muguwar dariya ta saki, ita kaɗai a wajen, uwa wata sabuwar mahaukaciya. A ranta ta ce, "Auren na gani kuma ban ga zamansa ba ai. Tsinannu mayu kawai." Haka ta yi ta tuƙawa tana ƙarawa har lokacin da ta ji motsin saukowar Dadi Muktar daga saman benen zuwa falo. Yana ƙarasowa kuwa yana zama sai ga Khalifa ya shigo falon da sallama. Hannunsa riƙe da jakar laptop ɗinsa, idanuwansa sanye da farin glass ɗinsa, gwanin ban sha'awa. Sosai yake a gajiye don aikin da ya yi yau asibiti ya wahalar da shi sosai. Ga kuma damuwar da Hindu ta saka masa na rashin ɗaukan wayarsa, daga baya ma ta kashe wayar. Burinsa kawai ya yi wanka ya je gidan, don shi abin da yake tsoro shine kadda a ce ba ta da lafiya ne aka ƙi faɗa masa don ba a son takura masa. Don ya san halin kayan tasa lollipop ɗin. Sai da ya je jikin momi da daɗin nasa suka yi kalar gaisuwar nan tasu da suka saba. Sannan ya miƙe yana yamutsa fuska ya ce, "Wallahi daɗi na gaji sosai yau a asibiti. Wanka kawai nake son na yi ko na ji daɗi a raina." Cikin murmushi Dadi Muktar ya ce, "Sannu my son, je ka yi wankan, daman akwai maganar da nake so na yi da kai." "To daɗi." Momi ta ce, "Yawa mai tsada na, a fito lafiya." Da sauri ya haura sama ya wuce ɓangaren nasa. Dubanta Dadi Muktar yayi ya ce, "Kin san duk bidirin maganar auren nan da ake yi ba shi da labari? Amma yanzu zai sani, na san zai ji daɗi." Cikin murmushi ta ce, "Gara dai ya sani don ya fara shirye-shiryen da ya kamata a matsayinsa na ango." Ta yi maganar cikin girgiza ƙafa. Minti 20 tsakani sai gashi ya sako falon cikin shigarsa mai kyau. Sosai kayan suka yi masa kyau, musamman da suka ɗan kama jikinsa. Ga damtsansa a cike, haka ma gashin hannuwansa har zuwa wajen yatsunsa. Sajen fuskarsa ya kwanta ya yi lif-lif. Tun daga nesa iyayen nasa suke kallonsa da yaba tsarin kyawun halittar ɗan nasu. Har kusa da Dadi Muktar ya zauna ya kalle shi ya ce, "Na shirya daɗi, wace magana za mu yi?" Ya yi maganar tare da kallon momin nasa. Uwa zai samu amsar daga gare ta. Sai da Dadi Muktar ya yi gyaran murya tare da gyara zamansa sannan ya ce, "Maganar dai na san daman dai ka san da zamanta tuntuni tun ma kafin ni na san da ita." Duban daɗin yayi ya ce, "Maganar menene daɗi? Don wallahi na manta da ita." Dadi Muktar ya ce, "Okay, ba wata magana ba ce illa ta aurenku da Zara, wacce kuka gama tsarawa kai da mominka tun lokacin da bana nan. Sannan kai da bakinka in baka manta ba, mun yi waya da kai akan maganar kuma ka jaddada min amincewarka ga Zara. Idan ban manta ba lokacin har na roƙi da ku ɗaga min ƙafa kai da momin naka har sai na dawo sannan a yi bikin. To, Allah cikin ikonsa da kuma yardarsa, alƙawarin da na yi wa mominka yau mun je nema maka auren Zara ni da babanka Ismail da kuma ɗaya baban naka Salisu. Kuma alhamdulillah mahaifanta sun amshe mu hannu biyu. Don haka nan take muka tsaye da ranar ɗaurin aurenku nan da sati 2 masu zuwa.
Wato ranar Juma'a ta sama, kamar yadda aka tsara. Ita ma Hindu ranar za a kai ta. To kaga sai su tare rana ɗaya kenan. Shi yasa na sanar maka da zancen. Ko kai ma kana da wani shiri a karan kanka da abokanka na hidimar biki da za ku yi. To ka ji dalilin kiran naka da na yi, na ce za mu yi magana. Tunda Khalifa ya gama jin saukar wannan hargitsatsen maganar, gaba ɗaya tunaninsa ya bar kansa, yayin da jikinsa gumi ya dinga tsatsafowa ko ta ina. Banda Hindu babu wacce ke kara kaina a cikin tunaninsa. Da wani ido zai kalli Hindu ne, bacin ya gama fallasa mata ƙin Zara da rashin damuwa da yake yi a kanta, ballantana ya ji ko burbushin santa a ransa? Kenan za ta yi masa kallon maƙaryaci, mayaudari mai fuska biyu, alhalin har a ransa ba haka ba ne? Abin da ma shi ya fi ɗaga masa hankali shine ya san Hindu na da tsananin kishi, musamman yadda ba sa shiri da Zara. Zai iya rantsewa akan wannan maganar tsaf Hindu za ta iya masa bore tare da juya masa baya, duk tsananin son da suke wa junansu kuwa. Tun da gashi cikin maganar Daɗi ga alama su Hindu sun san da maganar auren, saboda gashi har da babanta a zuwa nema masa auren Zara. To ta yaya za ta fahimta babu wata mace a dukkan rayuwarsa har ga Allah bayan ita? Ita ya fara so, kuma ita zai ci gaba da so har ƙarshen rayuwarsa. Dafe kansa ya yi sakamakon buga shi da ya ji ana yi, uwa ana doka masa guduma. Tsabar yadda kwanyarsa take ta hango masa yadda za su kwashe da Hindin nasa. Dan jikinsa na bashi za a samu babbar matsala kuwa ta sanadiyar auren Zara da aka ƙaƙaba masa ƙarfi da yaji. Sam ba zai iya musawa iyayen nasa ba, ballantana ya musu gardama, domin bai saba ba. Don haka samu yayi ya miƙe, yana ƙoƙarin barin falon kenan ya ji dadinsa ya ce, "Ya ka tashi baka ce komai ba kuma?" Hajiya Firdaus ta ce, "Ah, to ni ma dai abin da na gani kenan." Kasa juyowa yayi, don babu shakka da zarar sun kalle shi za su harbo tsananin tashin hankalin da ya mamaye zuciyarsa. Don haka da ƙyar ya haɗa kalmar, "To Daɗi, Allah ya kai mu lokacin." Yana gama faɗin hakan ya fice daga ɗakin da sauri. Kai tsaye gidan su Yunus ya nufa, ya wuce ɗakinsa. Aiko ya sami Yunus ɗin yana waya, da alama shi ma da yarinyarsa ne. Wani wawan bal Khalifa ya yi da wani ƙaton jug cike da ruwa wanda ke ajiye a tsakar ɗakin. Sai ga kwaf ɗin ya tashi sama ya bugi bangon ɗakin ya yi kwatsa-kwatsa da shi, wanda ruwan da ke ciki suka zubo jikin Yunus sannan suka fallatsa a jikin Khalifa. Amma ko a jikinsa, sai ma zamansa da ya yi a can gefe guda ya haɗa kai da gwiwa ya yi shiru, sai faman gumi yake yi. Babu arziki Yunus ya yi sallama da budurwar tasa, ganin yadda abokin nasa ya shigo a gigice. Da sauri ya isa gare shi ya tsuguna tare da taɓo shi yana cewa, "Abokina, lafiya kuwa?" Ɗagowa Khalifa ya yi, wanda hakan kuwa ba ƙaramin tayarwa da Yunus hankali ya yi ba, sakamakon ganin yadda idanun Khalifa suka yi jazir don tsabar tashin hankali da ya bawa kansa. "Haba dan Allah, na ce ka faɗa min me ke faruwa, ka bi ka tashi hankalinka haka." Cikin magana wacce muryarsa ta gama sanyi babu ƙarfi a cikinta, Khalifa ya kalli Yunus ya ce, "Ban san ta yaya za mu ƙare da ita ba Yunus. Yunus, ina ji a jikina wannan maganar ba wai ƙarama ba ce a gare ta, don tana da kishi sosai. Yunus, santa ya yi min kamun bazata ba tare da na shiryawa hakan ba. Mun so junanmu, muna kan son junanmu Yunus. Lokacin da muke farin cikin mallakar junanmu ba tare da wani shakku ko ɓoye-ɓoye ba na tarayyarmu. Gudun fallasuwar sirrin ga iyayenmu. Amma Yunus, lokaci ɗaya wani baƙon al'amari ya taso mana wanda na rasa ta yadda zan ɓullo mata da batun. Ta gane babu niyyata a cikin al'amarin face biyayyar iyaye." Ya ƙarashe maganar tare da sakin wani zazzafan numfashi. Gaba ɗaya Yunus ya gaza gane inda zancen abokin nasa ya dosa kwata-kwata. Don haka ya sake dubansa ya ce, "Ka fahimtar da ni, don ni ban gane kan zancen naka ba. Kuma a tarayya ta da kai ban san ma ka fara soyayya da mace ba. A yadda na san halinka kan rashin mai da hankali ga su matan gaba ɗaya. Don haka zan iya rantsuwa da Alƙur'ani cewa headache ɗinka ce kawai kake iya kulawa. Shi ma ɗin sai ka so taɓa 'yar tsama tsakaninku da ita." Shiru Yunus yayi yana kallon Khalifan kawai tare da sauraron amsarsa kamar yadda ya buƙata ya warware masa manufar sanin inda zancen nasa ya sa gaba. Sai da Khalifa ya sake sakin wani numfashin sannan ya fara korawa Yunus tarihin aurensa shi da Hindu ta hanyar Baba Yawale da ya masa ƙarin haske akan batun da kuma rayuwar da suka yi har ta gaisa ga samun cikin da suke raino da tattali har kawo maganar auren Zaran a yanzu. Yana kawowa nan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To yanzu Yunus, gashi su Daɗi sun karɓo auren Zara, kuma ka san ba zan taɓa iya musawa ba. Ta yaya kake ganin zan kalli Lollipop da wannan maganar?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Eh, kuna so in koɗa ki sai in rasa ta ina zan soma.
Kina da yawan kunya amma kin zama mai kima. Da ke na yi alfahari akan sokar na yi na dama.